Injiniya Abba Kabiru Yusuf, tun ranar da aka yi wato shari'a a Appeal Court, aka ce Gawuna ne mai nasara. A ranar ya buƙaci wato a bashi takarda ya kai kara zuwa kotun koli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da saduwa wannan lokacin, al'umman maza da mata. Wato gaskiya gaskiya, wannan shari'ar Kano akwai matuƙar rudani sosai a ciki. Wannan shari'ar Kano akwai matuƙar rudani sosai a ciki. Dalili na farko shine wato Injiniya Abba Kabiru Yusuf, tun ranar da aka yi wato shari'a a Appeal Court, aka ce Gawuna ne mai nasara. A ranar ya buƙaci wato a bashi takarda ya kai kara zuwa kotun koli. Sannan kuma an bashi takardun kuma ya kai kara kotun koli. Bayan wannan ya wuce, a jam'iyyar APC kuma su ma sun zo sun kawo nasu wato takardan, sun kai karan wato Injiniya Abba Kabiru Yusuf kotu koli su ma, sabida a lokacin da aka ba ma Abba takardun wato kotu, kotu ta bayyana kamar cewa Injiniya Abba Kabiru Yusuf ne yake da nasara wato a Appeal Court. Sannan su wato APC, which is Gawuna kenan, sun kai karan da sunan cewa kotu koli ta tabbata ta musu adalci, musu wato nasararsu da suka yi a tribunal court. Sannan kuma Injiniya Abba Kabiru Yusuf biya tara wanda a cikin takardar wancan miliyon ɗin da aka ce za a biya, ya tabbata cewa ya biya wannan taron. A al'umma gaba ɗaya abun ya kawo musu wato rudani. Garin yaya mutum zai kawo kara, wani kuma ya kara kawo kara? Ya za a yi shari'a? Ya za a yi wannan shari'a? Ai Injiniya Abba Kabiru Yusuf shi fara kawo kara ko? Sannan kuma Gawuna shi ma ya kawo kara. Ok, abun na da confusion a ciki. APC sun yi kara, NNPP sun yi kara. Kuma in kuka duba wannan karan da aka yi, NNPP suna farkon kai wannan karan kafin APC. To, al'umman duniya da kuma malama da kuma 'yan siyasa da sauran mutane gaba ɗaya, kowa ya zuba idanuwa yana jira ya ji meye kotu za ta yanke a kan wayannan mutane biyun. Saboda a tunanin mutane, kotu za ta yi ma wato Injiniya Abba Kabiru Yusuf adalci, sannan kuma kotu za ta nuna ma duniya cewa a kotu su ba gurin wasa ba ne. Saboda a kwanakin baya babban alkalin Najeriya shi ma ya fita ya magana akan makamancin abubuwan da ke faruwa. Saboda haka ana jira ne a ga me zai faru a wato a wannan shari'ar za a yi na Injiniya Abba Kabiru Yusuf da kuma Nasiru Yusuf Gawuna. Ubangiji Allah ya sa a yi asa.